Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin a halin yanzu Bello Turji ya ƙara sa wani ƙauye harajin naira miliyan 25. Wannan bayani ya fita ne daga bakin Aminu Boza, wato memba na House of Assembly jihar Sokoto. In taƙaice muku, bayan fita wannan labarin ke da wuya ku sai ga Chief of Army Staff ya fitar da zazzafan martani zuwa ga Bello Turji, inda cikin bidiyon nan yake bayyana cewa fa Bello Turji guduwa yake yi. Kullum ko da yaushe neman mafaka yake, mu kuma ba za mu taɓa daina bin sa ba. Saboda haka duk ma irin gudun da Bello Turji zai yi yayi, ga gurin nan lokaci kawai muke jira, wanda ya zama wajibi sai mun goge shi a ban ƙasa. Ma'ana babu yafiya, Bello Turji sai ya bakunci lahira. In yanke muku labari ya koma gajere, a hali yanzu fa an ce Bello Turji yana tsakanin garin Isa da kuma Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Saboda haka a nan ya kamata a yi masa taratara. Sannan ta ɓangaren al'umma kuma sai yawo ake ana raɗe raɗin cewa irin waɗannan maganganun fa da sojoji suke fa sun jima ana faɗan cewa fa za a goge tarihin Bello Turji, amma har yanzu an ki kawo ƙarshen sa. Biyo bayan soja fa zuwa za ka yi a koya maka, a baka horo na musamman don fuskantar abokin gaba. Kuma ba iya wannan ba, kusan part uku ne a gidan soja: sojan sama, sojan ƙasa da kuma sojan ruwa. Sannan ba iya wannan ba, iya sojin Najeriya personnel active da muke da su, su mutum 230,000 ne, amma a ce har yanzu wasu tsirarin mutane su ne suke ba sojojin Najeriya wahala, a yarda al'umma fa suke ta faɗa kenan. Ta ɓangaren mu kuwa, a ƙarshe me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Allah ya sa mu dace.